Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. Kamar kullum dai a wannan fili namu tattauna, gashi yau Allah ya kawo mu garin Minjibir, wato local government ta Minjibir, inda muka zo muka samu wani bawan Allah, shahararren malami, malamin addinin Musulunci, kuma wanda yake da wasu sirrika, wanda a wannan tattaunawa tamu za ku ji daga malam ina malam ya samu wannan baiwa ta sirrika. Sannan malami ne muka same shi da almajirai, yana koyarwa, kuma yana akwai dai sirrika daga malam. Da farko, akar makalla, zan so malam ya faɗi cikakken sunansa.
Ni suna na Malam Umaru.
Na'am.
Abin na Adamu.
Malam Umaru, Malam Umaru ɗan ina ne asalinsa?
Ni asali na ɗan ƙasar Babura ne.
Na'am.
Jigawa.
Babura, Jigawa State ko?
Jigawa State.
To Malam Umaru, gashi mun same ka a wato ƙaramar hukumar Minjibir, inda muka riske ka. Malam Umaru, zan so in ji malam ina ya aka yi malam ya fara samun wannan baiwa haka na ganka da almajirai.
Wannan baiwa tare da ƙanin mahaifina ne yake yawo da mu. Mun kai mu 40, amma a cikinsu gabaki ɗaya ni ne na fita zakka, na kama yawon almajirci har Allah ya min wannan baiwar da na sauka a nan garin. Kuma kafin in sauka a nan garin, a gida ma yawo nake da ɗalibai sun fi wa'annan ma yawa, har Allah ya bani ikon cewar ne auren fari bai zaunu ba, na sake fita da almajirai na na yawo na kusan shekara 7. Har yana ban daina ba, har Allah ya zo ya saukar da ni a nan ƙasar Minjibir Ɗingin.
Haka ne.
Na zo na zauna.
Haka ne.
Kuma Allah ya min baiwa na tara ɗalibai. Tun ina yaro na ana cewa ban isa ba, ban isa ba, har Allah ya kawo har yawar haka ban rasa ɗalibi a gabana sama da 20, 30, 40. Haka nake zaune da su har ya zo ya zama cewa almajiran garin nan da matasan da ƙananan har yanzu nake tare da su, ba wanda yake a gabana sai Allahu sarki mai girma.
Haka ne. Akar makalla, zan so in ji malam, kafin mu nutsu cikin wannan fira gadan-gadan. Shekarun malam nawa da haihuwa?
Ni shekaruna da haihuwa, kasan a lokacin da ake faman irin wannan abu, ba za a ƙayyade ma ga lokacin da aka haife ka, sai dai ka kintata abin da ya faru. Aƙalla dai yanzu a shekaru na dai na haura 50.
Shekara
Da zan samu 52 ko da uku da haihuwa.
Da haihuwa.
Da soma karatu ko ina yaro na zan samu 40 ko da huɗu ko da uku yauwa.
To akar makalla, ya aka yi malam har ya fara fitowa neman karatun Alkur'ani? Wato fara farkon fitowar kama almajiranci, ya aka yi malam ya fara fitowa almajiranci?
Fara fitowa ta lokacin da ake ɗaukan ɗaliban makarantar boko. A lokacin nan kakana ya ce lallai ni ba zan boko ba, ga hanyar da zan bi ita tafi min alkhairi, kuma na bita ya saka ni a hannun malami na, ƙanin babana. To shine na shiga nake ta karatu dai har yanzu ban fasa ba, kuma ina tunani har iya rayuwata babu fasawa.
Kenan malam, na fahimce ka, daga hannun ɗan uwa ko in ce ƙanin mahaifi a nan ka fara karatun Alkur'ani kenan?
A nan na fara karatun Alƙur'ani, kuma a hannun kakana na girma.
Haka ne.
Kuma shi ya ce lalle ni ba zan boko ba, lalle karatun Alƙur'anin nan shi ya dawwamar da ni a kai.
Haka ne.
Kuma yi min addu'a, addu'a ta karɓu.
Haka ne.
Ni ma kuma a yanzu dukkan abin da ya faru na addu'a in dai nema, to da izinin Allah ba za a samu kuskure ba, sai dai mu jira lokaci, Allah zai biya ma buƙata.
Haka ne. Misali malam, a wannan karatu da kake yi, kuma ka tashi kana wannan karatu, ka girma kana nan karatu har ka haifi ƴaƴaye.
Eh, na.
Malam yana da wani ɗa wanda shi ma ya taso a wannan hanya ɗin?
Ina da 'ya'ya wanda sun taso akan wannan hanyar, tun da duk gabaki ɗaya a 'ya'yana maza ba wanda nake tare da shi. Kowanne yana hanya karatu. Ɗaya yana Kaduna, ɗaya yana Makarfi, ɗaya yana Wudil, Shauran kuma ƙananan yara gani a gabansu.
Kuna tare da
Muna tare da su, ina koya musu.
Haka ne.
Kuma gani ga ɗaliban gari, ga kuma wanda ake kawo min a ƙasa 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 dai ake na kawo musu.
Aƙalla yanzu malam yana da ɗalibai wanda yake koyar da su guda nawa?
Aƙalla yanzu ɗaliban da nake koya wanda aka kawo min su baƙi, ina da 25.
Eh, wanda kake koyar da su.
Wanda nake koyar da su.
Haka ne.
'Ya'yan gari ko gabaki ɗaya cikin garin nan ba gidan da bani da ɗalibi, sai wanda Allah bai kawo min ba.
Haka ne.
Yawwa.
To misali malam, a wannan karatu da kake koyar da ɗalibai da yara har da manya, za mu iya cewa in za a kawo maka yaro, wane tafarki ake bi ko kuma wace hanya ake bi?
In dai za a kawo min yaro, to lallai haƙiƙan wani akan sanar da ni a ce ga yaro za a kawo ma. Wani kuma in ne bulaguro sai a sanar da ni a waya a ce ga 'ya'ya za a kawo ma. Sai in ce to a yi musu nasiha kafin in zo, Allah ya musu albarka. Allah kuma ya shirya min su da yadda kuka kawo su, Allah sa ku mai da abun kula mai lafiya na gidajen ku.
Haka ne.
To alhamdulillah.
Malam yana samun wata matsala a daidai lokacin da aka ce an kawo maka yara, kana samun wani ƙalubale tare da irin wannan yara da ake kawo maka?
Yi tare da irin wannan yaran, wa'ansu ina samun ƙalubale, tunda wani in ya gagare ni, nakan ɗauke shi in mai da shi gidan ubansa, domin in ce gashi nan a gaban ku, duk abin da ya shirya naku ne, ni na fita lami lafiya lau, ba abin da zai faru gare ni.
Haka ne.
Yawwa.
To misali malam, idan aka ce yanzu an kawo maka yaro ɗalibi, sai ka samu yana da ƙiriniya, ya kuke wajen ladabtar da yaro ya zama daidai inda kuke so?
Alhamdulillah, in dai aka samo mana mai ƙiriniya aka kawo mana shi, to za mu yi ƙoƙari mu ladabtar da shi da magana mai kyau. In ya ƙi kuma sai mu nuna masa dorina, za mu zane shi. To in ya ga dorinan nan, to da izinin Allah, Allah yakan shirya mana da shi, ba zai yi wannan ƙiriniyar da yake a gaban iyayensa ba, har Allah ya raba mu da shi lafiya ya je gidan iyayensa. To alhamdulillah.
Haka ne. To misali malam, akwai sirrika na Alƙur'ani. Misali akwai irin ba da taimako da sauransu da sauransu. Malam, wannan ba da taimako, na san kana ba da taimako ga waɗanda suke da buƙata da kuma hanyoyin ayoyin Alƙur'ani da itatuwa da sauransu da sauransu.
Na'am, ƙwarai. Ƙwarai sosai.
Malam, wannan baiwa gadon ta malam yayi ko kuma da haka malam ya same ta?
Na'am, wannan baiwar ni ban gaji itacen ba, kuma ayoyin Alƙur'ani, dukkan wanda ya kawo min fatawarsa, zan iya ƙoƙari in ba ni da ita a hannuna, nakan je na gaba da ni nan take in ce ga damuwar da ta kawo wani nawa, a taimaka min da sirrin da zan masa, Allah ya warkar da shi ko Allah ya biya masa buƙata ya samu alkhairi.
Haka ne.
In kuma wani na jika ne ko wani ciwo ne, shi ma in dai ba ni da wannan laƙanin, nakan shiga ɗan uwa in ce ku jira ni kaɗan. To da izinin Allah in na shiga ɗan uwa nan take za a taimaka min da wannan sirrin, in zo in taimaka da mara lafiya ko in zo in taimaka da mabuƙaci. Allah sai biya masa buƙata.
Akar makalla, wani irin taimako da wani irin taimako kake ba al'umma?
Abin da nake ba su, ina ta'amali da aya Alƙur'ani. Na fi ma yawan ta'amali da aya Alƙur'ani. In dai na rubuta ta na baka, to da izinin Allah, Allah zai baka afuwa duk abin da kake nema da izinin Allah. To shine Allah ya huwace min akan wannan laƙanin. A yau na ɗauki rubutu, bismillah, na rubuta na baka, in ce ka sha wannan domin Allah zai warkar da kai a wannan larurar, ko kuma Allah zai baka nasara akan abin da kake buƙata. To nan take Allah sai ya baka.
Sai a samu nasara.
Sai a samu nasara.
Haka ne.
To alhamdulillah.
To misali malam, irin wannan baiwa kaga na san akwai duniya yanzu ta cika da larurori iri-iri. Malam, kaman daga wanne gari daga wanne gari malam yake samun irin wanda suke zuwa irin wannan neman buƙata?
Ai garurrukan dai na ƙauyen Minjibir suna da yawa, kuma kai har cikin na cikin Kano duk ina samun baƙi wanda za su zo. Kuma ina samun da ciyar manyan garurrukan nan, har duk inda aka bugo min waya aka ce da ni malam ga larurar da take faruwa, nakan miƙa saƙon aya in ce a rubuta kaza, A rubuta kaza, a ebo icce kaza, a haɗa, a bashi ya sha. Da izinin Allah, Allah zai tashe shi, kuma Allah zai biya masa buƙata. Ko da sarauta kake nema, ko kuma dai wani dukiyar ka ce ta tarwatse, ko kuma dai wata abubuwan dai rigimar iyali, to nakan gaya ma ayar da za a haɗa, sai Allah ya biya ma buƙata, sai ka warke, hankalinka sai ya kwanta.
Kusan za mu iya cewa malam, irin wannan neman taimako an fi samun sa yawanci mata. Malam yana samun mata masu zuwa irin wannan neman taimako wajen sa?
Ina samun mata masu yawan taimako, amma sukan zo min da rigingimu na mazajensu, amma in shirya abin, mace ta zauna da mijinta lafiya. Ina samun rigingimu na rashin lafiya ga 'ya mace, in mata aiki ta samu lafiya. Ina samun rigingimun ciwon rashin kwanciyar hankalin iyali da mai gida, su ma in aikata in ba su aje a samu zaman lafiya.
Haka ne.
Ina samun kuma abubuwan dai ga su nan makamancinsu wanda in Allah sarda ne addu'a, to Allah zai biya buƙata.
Haka ne.
To alhamdulillah.
Misali malam ya taɓa samun wani ƙalubale game da wannan aiki da yake?
Ban taɓa samun ƙalubale akan wannan aikin da nake ba har a yanzu, kuma ina fatan dai Allah ya kiyaye ni.
Haka ne.
Yau alhamdulillah.
A tsawon shekarun da malam ya ɗauka yana wannan harka, za mu iya cewa malam, me malam ya mallaka game da alkhairai?
Abin da na mallaka a rayuwata, ina tare da abincin da zan ci in sha, ina kuma tare da lafiya, domin ku sai a yi tsawon shekaru da dama, a shekara 5, 6, 7, kaina bai taɓa ciwo ba. Kuma a ɗan kan samu dai ga lokaci a iyalau, a duk dai shekara dai ɗan samu dai zazzaɓi dai a rayuwata har yau. Ina ji na samu shekara kusan 7 ban taɓa zazzaɓi a rayuwata.
Haka ne.
To saboda haka nake roƙo jama'a, kowa da dukkan larura ta take samun sa, ina roƙon Allah, Allah zai yaya jama'a a ranar annabi.
Haka ne. Akar makalla, misali wannan ka ce kana da 'ya'ya wanda suke wajen karatu da kuma wanda suke tare da kai. Akwai a cikin 'ya'yan malam ko zuri'an malam, akwai wani ɗa wanda kake ganin ya alamun gado ka wajen irin wannan aiki?
Akwai alamu wanda zai gado ni a cikin wannan aiki. Shi sunansa Muhammadu Buhari, yana Kaduna yana karatu. Domin ku har yanzu ban yadda ya dawo gida ba don ya zauna abubuwa duk su rikice mai. Ni dai na ce da shi ya zauna karatu har Allah ya ba mu tsawon rai, duk lokacin da ya buƙaci gida kar ya damu kansa. Allah zai ba mu yadda za mu yi. Kaga dai ba mu ajiye ba, ba mu ɗauka ba, amma har yanzu muna cikin rufin asirin, har yanzu ba mu tagayyara ba.
Haka ne. Haka ne. Malam ya taɓa gwada wannan yaro nasa ya ga irin basira ko makamancin irin haka na wannan yaro naka?
Ban taɓa gwada shi ba, amma dai yana kan karatun Alƙur'ani dai har yanzu. To nake so dai in Allah ya bani ikon nasara, ranar duk da ya zo ganin gida, sai in jarraba in gwada shi in ga meye shi ma basirarsa.
Haka ne. A tsawon wannan shekaru malam, za mu iya cewa kusan shi harkar malanta harka ce wacce take ana buƙatar neman sani a ƙara, a ƙara, a ƙara.
Sosai ma.
Malam yana zuwa ya ƙaro ilimi akan irin wannan harka, ko kuma kai ma kana da wani na gaba da kai wanda in abu ya shige ma duhu zaka je gare shi?
Eh, ina da neman abin nan, ina ƙarin ilimi, kuma akwai na gaba da ni, ba ɗaya ba ba biyu ba. Duk abu in ya ɓace min, nakan ɗauki wani kangarwar keke na in taka in je in ce, "Malam, ni ga abin da na zo fatawa a gare ka, ga kuma ɓangaren ilimi na inda ya ɓace min, me ya za a yi, ya za a yi, ya za a yi?" Yakan ce da ni, "Malam Umaru, ga yadda za ka yi, ga yadda za ka yi." In kuma na ɓangaren ciwon biyan buƙata ne, nan take zai ce da ni ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. In kuma na ɓangaren larura ne, zai ce da ni ga yadda za a yi, ga yadda za a yi. Sai in ɗauko a littafi na, na rubuto na taho. In na rubuto na taho, in na zo ka da ni ka dawo, nan take kafin in zo na kattaba wannan aikin, sai in baka, in ce da kai Allah ya kiyaye, Allah ya ba da in kuma na biyan buƙata ne, in ce in Allah sar da Allah zai biya ma buƙatar ba. Na ce zai biya ma buƙatar ka, ba ni ne mai biyan buƙatar ba, Allah muke gawa ya biya ma buƙata. Mu iyakacin mu mu yi ma Mu baka.
Haka ne.
Amma Allah shine bai da biyan buƙata, ba fa mu ba.
Akar makalla, akwai wani ilimi yana nan, kusan za mu iya cewa za ka ga ba kowa yake da irin wannan ilimi ba. Kuma ilimi ne wanda yake sananne ne. Kuma Allah bai haramta bin wannan ilimi ba, shine zanen ƙasa. Malam yana da wannan ilimin?
A'a, ba ni da wannan ilimin. Lalle ban taɓa yin sa ba, kuma ba zan doshi inda yake ba, saboda in zauna lafiya da jama'a. Saboda wannan ilimin, in ka zurfafa da shi, to nan take a wani ɓangaren fa za ka kangare, a wani ɓangaren kuma za ka gyaru. To saboda in ka gyara gidanka ka kangarewa Ubangiji, in ka je me za ka ce da Ubangiji?
Haka ne.
To alhamdulillah, to shi wannan zan.
To misali, abu na kusa da na ƙarshe, malam, za mu iya cewa wannan fira tamu tana kan gangara. Mun taho duk da ganin cewa lokaci yana ɗaga mana hannu. Za mu iya cewa malam, a wannan lokaci na san malam yana da iyali. A cikin iyali akwai waɗanda ake koya musu wannan sirri ɗin?
A wannan sirri?
Eh.
Eh, dukkan wanda ya zo yakan cewa ga fatawarsa in koya masa wannan sirri. To nakan koya masa in ce to wannan ko da Allah yana yin gwargwadon rayuwarsa, tunda ba mu ne yau ba, ba mu ne gobe ba. In ce wannan sirri ga abin da yake magani.
Haka ne.
Kai ma wataran ko da ba ni da rai za a zo biyan buƙata a gare ka, kai ma sai ka bayar.
Haka ne.
To alhamdulillah.
To misali malam, abu na kusa da na ƙarshe shine, na san duk ɗan adam yana da abin da yake so. Kuma duk ɗan adam yana da ya taɓa fuskantar wani ƙalubale a rayuwa. Kuma duk ɗan adam ya taɓa fuskantar wani abu wanda shine ya masa daɗi a rayuwa. To bara mu bi abin daki daki, malam. Me malam, wani ƙalubale malam ya taɓa fuskanta a rayuwarsa tun daga lokacin da ya fara almajiranci har ya zuwa yanzu? Me wanda malam ba zai manta ba?
Wanda ba zan manta ba, akwai ƙalubale da na fuskanta lokacin da jatumata za ta rasu. Na fuskanci ƙalubale na rashin lafiya na kwana 2. To shi wannan shine ƙalubalen da na fuskanta, ban ji daɗinsa ba. Nan take ranar da na tashi, a ranar aka bugo min waya aka ce jatumata ta rasu. Kaga ku ai na fuskanci matsala. A karo na biyu, na bar ɗana yana rashin lafiya, a rashin lafiyar bai ta tsananta ba. Ina gidan suturar wani. Nan take aka buga min waya aka ce ɗanka ya rasu.
Duk a lokaci guda.
Kuma lokacin nan ɗana ya shiga rayuwata, na rasa yadda zan yi. Na ce to shikenan, haka Allah ya so da bawansa, kuma Allah ba zai jarrabe ka da wani abu ba wanda zai wahalar da kai sai abin da kake so.
Haka ne malam.
To shine na dawwama Ubangijinmu Allah, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah sa kuma mun moracen ne.
Haka ne. To malam, mun zo ga ƙalubale. Me malam ya taɓa fuskanta kuma na farin ciki a rayuwa?
Eh, na farin ciki, akwai abin da na fuskanta na farin ciki. A dukkan lokacin da aka ce ga ƙaruwa ta shigo mu mai daɗi, to daɗi zan ji. Lokacin da ɗana babba ya zo sauka Alƙur'ani a garin nan, kowa ya yi min murna yadda ka san tangam cewar a garin nan aka haife ni. Abinci babu yankewa, ga ɗalibai na gabaki ɗaya kowanne sai da ya wadata da abinci. Yan gari suka ce kai ga baƙo, kamar ɗan gari an haɗa masa liyafa wacce ɗan gari ma ba a taɓa haɗa masa ba. To ai kaga wannan farin ciki ne mai kyau wanda na ji daɗinsa. Kuma ko har yaushe ko yanzu na samu ƙaruwa a gidan nan, malam baka tambaye ni rantsuwa ba, in Allah sarda da izinin Allah na fi wani ɗan garin jin daɗin rayuwa har a yanzu.
Haka.
Eh, kuma har a yanzu dukkan abin da na aikata na alkhairi sai an zo min godiyarsa, kuma ban taɓa mummuna wani wanda za a zo a ce yau a ƙarami Allah ya wadai da kai baka kyauta ba.
Haka ne.
Har a yau duk wanda zai faɗa min haka sai dai maƙina na gefe ɗaya, amma ba wanda muke tare da shi ba ya aibata ni.
Haka ne.
To alhamdulillah.
To misali malam, abu na ƙarshe shine na san malam, duk mutum za ga akwai abin da ya fi so, ƙila ko abinci ko abin sha ko wani abin da ya kama da haka. Wanne irin kalar abinci malam ya fi so a rayuwarsa?
Ni yanzu kalar abincin da na fi so, ka san wanda yake tare da almajiri, shi almajiri Yana son abin daɗi, amma yana son abin da zai nauyaya masa a jikinsa domin ya daɗe yana jin daɗin rayuwarsa.
Haka ne.
Kowane irin abinci aka kawo shi, ba wanda ba na yi a gidana. Akwai abincin hatsi, akwai na shinkafa, akwai ni makamancinsu dai, gashi nan ba abin da ba na yi. Kuma shi ma in Allah sarra, duk wanda Allah ya kawo min, ko nawa ne ya rage a gidana, to abincin baƙo ne.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah.
To misali malam, abu na ƙarshe shine na san kamar yadda malam ya faɗa, malam yana da waya. Malam ya iya riƙe lambar wayansa da kai?
Lambar wayata?
Eh.
A'a, ban riƙe ta aka ba, amma ka ganta a gizin da nake aiki da shi. Ka ganta ko?
Haka ne.
Yawwa.
To misali mai nambar wanda yake buƙatar malam, wannan malam, wannan biyar ce ko kuwa?
Wannan sifili ne.
Ok, daga nan ta fara kenan za mu ce ko?
Ta fara. Ka san rubutun almajirin allo.
Haka ne malam.
Ba irin
Eh, gaskiya ne.
Rubutun almajirin allo. Duk abin da zai yi.
Haka ne.
A yadda yake.
To ban san Kila Malam Bashir za ka iya karanta mana wannan namba ɗin? Eh? To ba zan ko malam zai iya karanta mana namba ɗin a karanci haka?
Wannan.
Ma kila ga masu neman malam, kila wani kila yana nesa zai ga wannan fira, wani ma kila da ƙasar waje zai ga wannan fira.
Ƙwarai, gaskiya ne.
Eh, to kila su ne malam ta waya.
Yawwa, wannan 08102502685.
To malam ya ƙara maimaita.
08102502685.
Eh, malam a gurguje malam ya ƙara maimaita.
08102502685.
Haka ne.
Alhamdulillah.
To masu kallon mu, kusan za mu iya cewa wannan shine ƙarshen wannan firar tamu da malam da muka yi tattaki, wato tun daga gari ya gari har muka zo ƙaramar hukumar Minjibir, inda muka zo muka samu malam a gidansa da iyalinsa da ɗalibansa, muka tattauna da shi da irin baiwar da Allah ya wa malam da kuma irin karamomin da malam yake da shi. Malam, idan lokaci ya ƙara bamu dama, na san ƙila malam zai ƙara bamu wani lokaci ba wannan ba, domin ƙara tattaunawa a wani bigire na daban ba nan ba.
To shi.
Malam, muna godiya. Abu na ƙarshe malam, ƙila kana da wani abu da zaka faɗa wanda ban tambaye ka ba na ƙarshe, wanda ƙila kai kana ka samu wannan dama ta magana a kafar yanar gizo ko in ce a gidan talabijin. Ƙila kana da wani abu da kake so ka faɗa wanda ban tambayi malam ba.
Ƙwarai, gaskiya ne. To abin da zan faɗa, zan koma yarenmu wanda na baro shi tukun. Domin e nde zamanire, ko ngiɗa fuu a heɓi, to Allah rokkuma ɗum. Kuma Allah hanko bambata ko moye neɗɗo. Kuma Allah e bambana mo hoore makko, e bamba gaɗa makko. Kuma to mawɓe makko ngokki dama njangani mo, ɓe kooci mo e ɓinngel makko deydey, ɓe mbaɗana ngel ladabi e biyayya.
Haka.
To ɓe ngokki ngel haala ngel jaɓi, ngel hooca. To ɓe ngokka ngel kuma sey ngel lalato. Amma jooni enen nde en Fulɓe, min mi Pullo, min bo mi wari ɗo nder ɗengel Minjibir. Mi dilloy gaɗa Ɓaɓura lesdi Jigawa. Amma Allah rokki yam mangu e ɗo nder ɗengel.
Haka.
Amma Allah hanko bambananta en gaɗa, hanko jogi en, hanko jogi ɓikkol meɗen, hanko jogi almajirol meɗen. To sabida haka mi yetti Allah, mi yetti annabijo, kuma mi yetti Joomiraawo. Allah ɓesda bambana en gaɗa, Allah rokka en sa'a dow jama'aare meɗen, Allah kuma reena en, reenana en ɓikkol meɗen.
Haka ne.
Rokka en kuma njamu e jooɗoral jam.
Haka ne.
To mi yetti Allah, alhamdulillah.
To malam, wannan yare ne kai da Fulatanci.
Da Fulatanci.
Na san wasu za su so su ji me malam ya fassara mana da Hausa a taƙaice a
To alhamdulillah. Sai na ce da Jigawa Allah ya taso ni. Na zo na zauna a nan. Allah ya bani baiwa ta girma ta Alƙur'ani. Kuma na zauna, kuma aka ɗaukake ni, kowa yake so na kamar yadda muke son Muhammadun Rasulullahi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Domin ko Allah shine mai baiwarsa. Duk ƙiyayyen mutum, in Allah ya ɗaga ka, to insha Allah sai an ce da kai wane ne. Duk ta inda za ka taka, mutum bai isa ya nakasa ka ba, sai Allah ya ce da kai wane ne.
Haka ne.
Kuma ka gaji ka bari ka ƙyale shi. Kuma Allah shine da baiwarsa, shine kuma muke gode masa.
Alhamdulillah, kuma mun gode wa Allah Ubangijin mu Allah da ya halicce mu a cikin hanyar Alƙur'anin nan da muke bi. Yau.
To malam, mun gode da wannan fasara. Masu kallo, za mu iya cewa ƙarshen wannan fira tamu kenan a wannan lokaci da malam. Idan kamar yadda muka gaya malam, idan lokaci ya ƙara bamu dama, za mu ƙara dawowa domin mu tattauna da malam a wani bigire wanda ba wannan ba. Masu kallo, ni mai gabatarwa sunana Aliyu Muhammad.